Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Sha jan lalle. Na jiyo muryar shi cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Nawwara, Allah ne ya saka min sonki. Tun kina da aure ban taɓa kawo za mu
Bismillahirrahmanirrahim.
Aure ban taɓa kawo za mu zauna haka har ki kula ni ba. Sai gashi a yau na zo gidanku har muna inuwa ɗaya. Don Allah Nawwara ki so ni kamar yadda nake son ki." Shiru na yi ban ce komai ba. Zuciyata tana harbawa don a yanzu gani nake yi kamar duk maza halinsu ɗaya. Ko da zan yi soyayya ba zan zafafa yadda muka yi da Baban Jiniyo ba. Abinci ya fara bani a baki ina amsa cikin kunya, da ƙyar na yi loma biyu na ce na ƙoshi. Ya ce, "Ni dai sai kin ƙara amaryata, don wannan abincin ba a ba wa yaro mai ƙiuya." A tsaye Jalal yake ƙiƙam kamar an dasa shi, kishi da haushin kanshi da kuma da na sanin sakin matarsa sun addabi zuciyarsa. Tun shigowarsa ya hango Nawwara da Barista suna ciyar da junansu a ƙwarya guda. Ya kafe su da idanu da suka kaɗa suka yi jajir, ya kasa jan ƙafafunsa daga gurin ya tsaya kamar gunki. Tsanar Barista da kishin matarsa su ne suka addabi zuciyarsa. Zuciyarsa na bashi shawarar kawai ya je ya ce ya dawo da matarsa, in ya so ya ga me shi bazawarin nata zai yi. Da sauri ya fara takawa har ya ƙarasa wajen da suke zaune suna cikin nishaɗi da walwala. Don tun Nawwara bata saki jikinta ba har ta saki, don shi Barista Khalil mutum ne mai iya magana da kuma lafazi. Barista ne ya fara ɗago kansa ya ga Jalal ya haɗe fuska ya tamke ta tamau kamar namijin zaki. Shi ma barista ba a bar shi a baya ba wajen ɗaure fuska da kuma hakincewa akan kujera da ke wajen, idanunsa sun yi jawur don duk kishin da Jalal yake ji da shi, to fa barista ya mutsitstsike shi a kishi. "Bawan Allah, lafiya ka zo ka tsaya mana a ka? Muna cikin nishaɗantuwa da juna." Wani irin farnai da idanuna sannan na ce, "Haba barista, haba barista na, me yasa kake kula kare idan yana haushi? Ka ga tashi mu shiga babban falon gidanmu. Nawwara, yau ni kike gaya wa munanan maganganu akan wannan banzan bazarar ƙaton da shi kamar wani buhun shinkafa?" Har barista ya juya sai kuma ya juyo ya ce, "Jalal kake kowa? Daraja ɗaya kake ci, kai ne mahaifin Jiniyo mai suna, don haka nake ɗaga maka ƙafa. Amma na lura baka san zuru ba, ni kuma wallahi godiya nake maka da ka sakar min matata, domin dama Nawwara dan ni." Wata shaƙa Jalal ya kai wa barista sannan ya ce, "Ni za ka yaudara da munanan kalamanka marasa tushe? Wallahi daga kai har Nawwaran ba ku isa ku yaudare ni ba." Ƙarfi Nawwara ta saka ta ɓamɓare hannun Jalal sannan ta nuna su da yatsa ta ce, "Kai har kana da bakin da zaka zagi mutane, mayaudari mazinaci?" Wani mari Jalal ya wanka wa Nawwara kafin ya sauke hannunsa, barista ya wanka mishi mari sannan ya nuna Jalal ya ce, "Duk abin da za ka yi ya tsaya iya magana, maganar ma ba zan lamunci a zagi Nawwara ba, domin Nawwara ta zama jinin jikina, don haka ka kiyaye." Yana faɗar haka ya ja hannun Nawwara suka yi shige wasu babban falon baƙi. Tun da Jalal yake a rayuwarsa babu mahalukin da ya taɓa yi mai irin wannan wulaƙanci. Balle shi Yarima ne da ake ji da shi a faɗin ƙasarsu, har za a wayi gari wani ya mare shi. Ya daɗe sosai a wajen, ya yi hanyar buɗe motarsa sai kuma ya dawo da sauri ya shiga falon maman Nawwara. Junior ne kawai a falon yana cikin keken zamansa yana ta ɓangala dariyar shi shi kaɗai. Yana wasansa da kacau-kacau da ke jikin keken. Son yaron da ƙaunarsa suka baibaye shi, ga kamanninsa nan raɗau a fuskar yaron. Lokaci ɗaya ya ji ranshi ya yi fes, baƙin cikin da barista ya lafta mai yanzu babu shi. Hannu ya sa ya ɗauko shi daga cikin kekensa ya rungume shi a ƙirjinsa yana jan zuciya kamar wani yaro. Sosai yaron yake kallonsa kamar dama can ya san shi, ya buɗe baki yana ta yi wa ubansa dariya. Wata dabara ce ta faɗo wa Jalal wanda ya san dole idan ya ɗauke Junior to lallai Nawwara za ta dawo gare shi. Don yadda yake son Nawwara da ƙaunarsa shi ya sa mafi yawancin lokuta yake zama mai matuƙar kishi idan har akan Nawwara ne. Da sauri ya ɗauki yaron ya yi shigewarsa mota da shi yana ɗan jijjiga shi, sannan shi ma ya shiga ya yi tafiyarsa yana jin daɗi da ƙaunar yaronsa da har yanzu yake ta dariya. Sosai zuciyata ta aminta da Barista Khalil a matsayin mijina wanda zan aura. Barista Khalil mutum ne mai faɗin gaskiyarsa, babu ƙarya ko yaudara a cikin sha'aninsa. Ga shi da matuƙar haƙuri da juriya, don na sha gwada sa akan cewa ce mai ba na son shi, amma insha Allah gobe sai ya zo. Don haka a yau da Jalal ya ƙara ɓata min rai akan yana ganin tun da ya ɗauke Khalil to ni ma dole ne in so shi. Wato abin da ya faru bayan barista ya tafi, Nawwara ta dawo.
Sai ta ga hankacif ɗin Jalal a ƙasa daidai keken Junior. Murmushi ta yi wanda ya fi kuka ciwo, ta tabbatar da ya tafi da Junior. Ƙwalla ta zubo mata, ta yi saurin goge ta. Ta sani tabbas Jalal yana sane ya yi hakan don ta dawo gidan shi. To in dai kuwa haka ne, ya yi aikin baban giwa, don kuwa ko duniya suka haifa da shi ba za ta koma wannan banzar masarautar tasu ba. Lanta kuwa cewa ta ya zama dole ya dawo da Junior saboda shan nono yake, har yanzu bai yi shekara ba. Ya bari idan ta yaye shi sai ya zo ya amsa abinsa. Sam na ƙi amincewa akan lallai sai an ɗauko Junior, a bar shi kada a yi mishi magana tunda ɗansa ne. Ƙasan zuciyata kuwa wani raɗaɗi nake ji wanda nake jin shi kamar zai fito don raba ni da ɗana da aka. Ko da mahaifina ma ya dawo aka sanar mishi ya tambaye ni. Ce mai na yi, "Baba, a ƙyale shi duk inda yake Allah ya raya shi." Da sauri na tashi na shiga ɗaki na ringa rubzar kuka, don ko za a yanka ni ba zan koma gidan Jalal ba mazinaci. Don har yanzu abin da Jalal ya aikata yana cikin kwanyata, ban manta shi ba. Sosai mahaifina ya ji haushin abin da Jalal ya yi, amma ko kusa bai nuna ya ji haushin ba. Sai ya bar abin a cikin zuciyar shi, kuma ko da sun ce za su ja da su Jalal a wannan fannin, to ba za su taɓa yin nasara ba. Don haka duk abin da haƙuri bai baka ba, rashinsa sam ba zai baka ba. Ko da na faɗa wa Barista Khalil cewa yayi in ƙyale shi in ci gaba da yi wa ɗana addu'a. Komai yayi farko yana da ƙarshe, kuma mai haƙuri yana tare da riba. A satin barista ya turo aka zo maganar aurenmu, wanda har aka yi aka gama ban san me aka yi ba. Sai daga baya mahaifina yake faɗa min. Har cikin zuciyata na ji daɗi matuƙa, amma fa har yanzu hankalina bai kwanta akan ƙara wani auren nan kusa ba. Sai a yanzu na gane cewa ‘ya'ya albarka ne da su, don kullum sai na ɗauko kayan Junior in ta kallon su ina kuka. Don a da can baya ko da na fara tunani ina ganin Junior sai in ji zuciyata ta yi min sanyi, amma a yanzu ji nake yi kamar an raba ni da Junior kenan. Sauƙinta ɗaya, barista yana ɗauke min kewa, don ko da a ce bai zo ba to fa kullum muna manne a waya. Kulawa yake bani sosai kamar kulawar da uwa take ba wa ‘ya'yanta. Uwa uba mahaifiyar barista tana so na sosai tare da nuna min ƙauna. Rabi'atu ma ta zo, ƙanwar barista, har mun saba sosai da ita. Da sassafe na tashi na shirya cikin kayan aikina na likitoci. Na yi kyau sosai kamar yau ne ranar da na fara saka kayan. Na manna glass ɗin da ya ƙara fito da ni, na yi kyau kamar wata 'yar baby. Na ɗauki jakata na fito cikin takuna mai ban sha'awa. Gaishe da iyayena ne suna breakfast, ni ma na zauna ina ɗan kurɓar shayi. Mama ta kalle ni ta ce, "Gaskiya Nawwara, kina kallon madubi kuwa? Kin rame sai idanuwa da hasken fata." Ta riƙe bakinta alamar mamaki. To ni ma mamakin na fara yi. Dan na san mama ba komai take magana a kan shi ba. Tunda aka fara zancen aure na ban ji ta saka baki ba, sai dai ta ce Allah ya sa wajen zamanta ne. Don haka ni ma cikin mamakin na ce, "Zazzaɓin dare nake yi kwana biyu. Shi ya sa, amma jiya ma ban yi ba." Kallo ta bi ni da shi sannan ta ce, "Allah ya sawwaƙe." Daga haka bata ƙara cewa komai ba, ta ci gaba da shan shayinta. Abin da Nawwara bata sani ba shine duk wannan abin da ke faruwa mama ta fi ta shiga wani hali, saboda a duk duniya idan da abin da mama ta fi so to bai wuce Nawwara ba. Ta tsani ta ga abin da zai taɓa ran Nawwara ko kaɗan. Don haka a yanzu ta yi matuƙar tsanar Jalal, yayin da take matuƙar son Ibrahim, saboda ta tabbatar da ba zai taɓa wulaƙanta mata ‘ya ba. Don shi mutum ne jajirtacce akan komai. Don haka take ƙara addu'a Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Nawwara, ki yi haƙuri ki karɓi ƙaddararki. Komai yayi farko yana da ƙarshe. Ina da tabbacin Allah zai saka miki da gaggawa insha Allah. Duk wanda ya cuci wani tsakanin ke da Jalal, don haka ki yi haƙuri. Kin ga wajen aikinki da kansu suka zo neman alfarma akan ki koma aikinki bayan shekara 2 da kika yi rabonki da aiki. Don haka ki mayar da hankalinki kan aikinki. Ni dama ban so kika bar aikinki ba. Ko da mutum ya yi aure ai ba laifi ba ne idan ya yi aiki, don shi ne rufin asirin mutum. Kallon mahaifina na yi bayan ya gama maganar shi, na ɗauki tissue na goge ƙwallar da ta zubo min, ina ƙara tsanar Jalal a raina akan irin wahalhalun da na shiga a sanadiyyar auren shi da na yi. Insha Allah baba za ka same ni mai biyayya akan komai. Jakata na ɗauka na yi musu sallama na tafi wajen aiki. Mama tana cewa, "Har kin gama karyawan ne?" Na ce mata, "Eh, na makara." Turis nai ganin mutum akan kujerar ofis ɗina ya juya bayan shi a haka dai kamar na san waye, amma ban zurfafa ba, na tsaya a bakin ofis ɗin. Ni ban shiga ba, ni kuma ban koma ba. Amincin Allah su tabbata a gare ki Dr. Nawwara. Muna yi miki barka da dawowa bakin aikinki. Sosai kunnuwana suka jiyo min muryar Dr. Saif.
Gabana ya ci gaba da faɗuwa, cikin mamaki nake kallon sa ido cikin ido. Saurin tashi ya yi daga kan kujerar da ya zauna, ya nuna min kujerar da hannunsa tare da ce min, "Our welcome." Tsoro da fargaba ne suka cika zuciyata. Wani irin haushi da tsanar Dr. Saif ne suka cika ni. Tsanar halayyar maza na yaudara ne suka cika ni sosai. Cikin tsiwa na ce, "Malam, a wani dalili zaka shigo min ofis?" Dariya ya har sai da haƙoransa suka bayyana, sannan ya tashi daga kujerar ya kalle ni kallon cikin ido ya ce, "Relax Nawwara, ki daina yi min kallon nan da kike yi min. Ina son mu koma kamar yadda muke a da, don Allah Nawwara." Ya faɗi hakan kamar zai yi kuka. Wani banzan kallo na yi masa, sannan na shigo cikin ofis ɗin na zauna akan wani stool, na ajiye jakata na fara duba wasu fayil. Shi ma zama ya sannan ya ce min, "Nawwara, na daɗe ina bibiyar rayuwarki tun daga lokacin da kika yi aure har zuwa lokacin da aurenki ya mutu." Da sauri na ɗago kaina ina mamakin yadda aka yi Saif ya san komai na rayuwata, amma sai na matse na ce, "Ka ga malam, babu abin da ya shafe ka da rayuwata, don haka don Allah ka fita daga nan, don Allah." Na faɗi hakan cikin ɗaga murya sosai. Kallo na yayi sosai yayin da ni kuma na ci gaba da hararar shi. Ya ce, "Nawwara, ba zan bari a wannan karan ma a yi min tsakiyar da babu ruwa ba, don haka insha Allah sai na aure ki a wannan karan insha Allah." Yana faɗar hakan ya rufe ƙofar da ƙarfin gaske har sai da na tsorata na dafe ƙirjina ina ambaton Allah. Kwata-kwata ranar ban yi wani aiki sosai ba, don maganganun Dr. Saif sun tsaya min a kwanyar kaina. Ina cikin wannan tunani na ji wayata na ringing. Barista Khalil na gani, don haka na ɗauka. Cikin siririyar muryata na ce, "Hello." Wani irin sanyi ya ji a cikin ransa, don haka ya ce, "Ina jiran ki ƙofar ofis ɗinki idan kin gama aikin." To, na ce mai, sannan na kashe wayar. Ina ta sauri in rufe ofis ɗina na ji alamun tafiya a bayana. Da sauri na juyo muka haɗa ido da Barista Khalil. Murmushin nan nasa ya yi min kyau da ƙayatarwa. Yana sanye cikin wani blue yadi mai kyau mai sheƙi. Sai sheƙi yake yi. Ya amshi mukullin ya rufe min ofis ɗin. Muka fito muna hirar mu cikin kwanciyar hankali. Daidai motar barista muka hango Dr. Saif ya haɗe hannayensa waje ɗaya. Kallo na barista ya yi, sannan muka ci gaba da tafiya har muka je wajen. Cikin isa barista ya ce mai, "Malam, idan da hali za mu shiga motar mu ne." Wata muguwar harara Saif ya buga wa barista sannan ya ce, "Ko baka ce in matsa ba, zan matsa. Ina son in yi maka wani kashedi a game da Nawwara." Kallon Saif Khalil ya yana mamakin hali irin na Saif. Tun lokacin da ya ƙulla alaƙa da Nawwara, Saif ya shigo cikin rayuwar shi akan wai dole ya rabu da Nawwara. Shi kuma bai ga me raba shi da Nawwara ba sai mutuwa. Barista Khalil kake kowa? Ina yi maka jan kunne akan ka fita daga hanyar Nawwara, idan kuma ka ƙi za ka gane kuranka. Wani banzan kallo na yi mai sannan na ce, "Barista na, don Allah ka taho mu tafi, don ba zan iya jin maganganun wannan maci amanar ba. Kuma wallahi Saif, duk ranar da ka ce za ka yi ƙoƙarin shiga tsakanina da Barista Khalil, wallahi sai ka yi da na sanin yin hakan." Ina shiga motar shi ma barista ya shiga muka bar wajen. Dr. Saif yana tsaye wata ƙwalla ta kwaranyo daga cikin idanunsa, ya saka bayan hannunsa ya goge. Duk hajiyarsa ce ta janyo mishi wannan halin da yake ciki, ko kuma ya ce Laila tsohuwar matarsa. Allah kawai yake roƙo akan Allah ya cire mishi son Nawwara, dan ya san yanzu Nawwara ta yi mishi nisa, dan kyau, ilimi, tsafta, nasaba da komai barista ya fi shi. Don haka ya tabbatar Nawwara ba za ta so shi ba. Wata ƙara ya ƙwalla ya durƙushe a wajen yana jin wani tuƙuƙi a ranshi. Mutanen cikin asibitin sai kallon shi suke suna mamaki me ke faruwa da shi haka. Nan dai Dr. Nawwara da masoyinta Barista Khalil suka bar Dr. Saif a cikin wani hali. Abinda Nawwara bata sani ba, tunda ta fita aiki Yarima Jalal ya zo aka sanar da shi ta fita. Ta tafi ofis, amma ya ƙi tafiya har sai da ta dawo. Lokacin da barista ya ajiye ta ya hango su suka yi sallama sannan ya tafi. Zuciyar Jalal kamar za ta fito saboda tsabar haushin da takaicin abin da Nawwara take aikatawa. Amma fa hakan ba zai sa ya haƙura da ita ba, don soyayyarsa da Nawwara haɗin Allah ce. Tunda ta fara tafiya ta ji kamar ana binta da kallo. Da sauri ta juyo don ganin waye. Wani banzan kallo ta watsa wa Jalal kamar idanunta za su fito, sannan ta juya ta ci gaba da tafiyarta, ko kallo bai ishe ta ba. Wata irin fusga Jalal ya kai wa Nawwara, sai ga ta ta faɗo a faffaɗan ƙirjin shi, ya rungume ta tsam a jikinsa sannan ya ce, "Nawwara, ba za ki taɓa ɓace min ba, ya zama dole in aure ki, don ina ji ina gani ba zan bari wani banzan bazara ya aure ki ba, don haka ki saka a ranki kamar na aure ki ne." Ya faɗi haka yana kallon cikin idonta da kallonsa mai kusa tarwatsa zuciya, don Jalal ya iya kallo, don irin sexy eyes ɗin nan ne da shi. A nan ya tafi ya barta da shaƙar daddaɗan turarensa, ta shaƙi kamshin tare da Da shauƙinsa. Cikin zafin nama ta fara tafiya don tunowa da abin da Jalal ya yi mata kamar za ta haɗi zuciya ta mutu. Shirye-shirye sosai ake yi a gidan su Nawwara da kuma Khalil na aurensu, don ita Nawwara ma za ka rantse da Allah auren budurwa za a yi a gidan, don wani irin gyaran jiki ake mata wanda ya haɗu da fatan ya ba da wani kyau na musamman tare da shining. Idan ka kalli Nawwara ya zama dole ka ƙara kallonta, don sai a yanzu na ƙara tabbatar da cewa Nawwara big girl ce. Dole Yarima da Saif da Dr. Saif su ruɗe, don Allah ya yi wa Nawwara kyau na musamman. Magunguna Yanyala da mamanta kullum cikin ɗura mata su ake, don akwai na tsarki akwai kuma na sha, don haka Nawwara ba ƙaramin kyau jikinta ya yi ba. Hips ɗinta da bobs ɗinta ya fito sosai, kai kamar in sace Nawwara in tafi tsabar kyan da ta yi. After 14 days. A waɗannan kwanaki Saif da Jalal sun yi matuƙar takura mata, musamman ma Jalal da yake yi wa Barista Khalil mahaukaciyar tsana, don ya sha zuwa ya same shi a wajena, ƙarshe da faɗa za a raba su. Shi kuwa Dr. Saif bai taɓa faɗa da barista ba, don ya san barista ya yi mishi nisa sosai. Shi kuwa Yarima ganin shi yake ya fi kowa don izzar nan ta 'ya'yan sarauta tana nan tana bin jinin jikinsa, kuma ko a fannin kyau da komai zai kamo barista har ma ya fi shi ta wani wajen. Sai dai ita gwanar har yanzu bata daina jin tsanar Yarima a cikin zuciyarta ba. Hasali ma duk kyan shi ba ta gani sai ma duhun shi. Ni kuwa Ummu Mahir na ce wannan fa shine so ya koma ƙi. Sosai Jalal ya binciko
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙauracciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne Da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari Na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.